Min al-awwalin wal akhirin. To muna abin da ya shafi tahiyyatu salami ko wanda a fassara a ce mai tahiyyatul rabb wa bushral khulud, gaisuwar Allah madaukakin sarki da kuma bushara da dawwama a cikin abin da ya shafi yardar Allah da kuma ni'ima mai ɗorewa. To satin da ya wuce mun tsaya inda aka ce mana inna hal bushra allati da'at Asiyatu bintu Muzahim. Wannan ita ce bushara wadda Asiya ‘yar Muzahim ta roƙa gab da za ta shahada, ta ce ta roƙi rabbiha ubangijin, ta ce masa an yi haƙiƙa halaha, ya tabbatar da ita a gare ta. Ta ce rabbi bini li indaka baitan fil janna wa najini min fir'auna wa amalihi wa najini min alqawmi zalimina. To ita sai da Khadija kubra aka bata ba tare da ta roƙa ba. To sai ya ce mana fa ha huwa rabbus salami. To wannan shine ubangijin aminci. Kun lura da gun inda za mu tashi? Fa ha huwa rabbus salami, wannan shine ubangijin aminci. Ya ba'athu ila Khadijati bis salami, yake aiko kuma gaisuwa zuwa ga sayyida Khadija. Kai, wannan bai Allah ta ji daɗi. Ya gani, ga ubangijin aminci yana aiko gaisuwa da salama da aminci zuwa ga sayyida Khadija kubra. Wa bushraha kuma ko yubashirha abin nan baitin fi abin nan fil janna. Sannan kuma yake cewa a mata albushara ya gina mata gida a aljanna, la sakhaba fihi, wanda ba rashi. Sakhaba shine kuncin rayuwa, rashin abin girkawa, rashin abin wanka, rashin abin shafawa, rashin abin ɗaurawa, rashin abin sawa, rashin abubuwa da ga sanan. To shine ake kira da sakhab, fari. An ga gani ko? To shi muka ce mana babu tunabiya wala nasab, kuma babu casa, ba shiƙa, ba surfe, ba tankaɗe, ba daka da sauransu, ba ruɗe, ba ɗora tukunya, sai dai an yi don sha'awa. An lura, idan mace tana so ta girki a aljanna za ta iya yi, amma in ya zama mata abin sha'awa ne, tana so ne kawai ta ga ta ɗora tukunya, ta wanke, ta shafa toka da ɗan menene a bayan tukunyar ƙarfe ta ɗora. Ka san mutum da sha'awa. Kuma Allah ya riga ya ce mana fiha ma tashtahihi al-anfusu, cikin aljanna duk abin da rai take so akwai. Wata ladzul ayun, da abin da rai take so ta gani ta ji daɗi duk akwai a aljanna. Ko goruba kika je kina so irin ta nan duniya, ko kurna, ko ɗan malaƙo, ko ɗan malele, ko ɗan mari, ko tuwon ruwa, duk da sauran. An san ɗan mari? Allahu akbar, duk tuwo ne shikenan, ba yan ƙauye iri na. To ko shi ake so, ko rabba, ko kwaɗo, an lura, ko kantsa. Duk ba ku san kantsa ba? Kai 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 kai, to lalle Hausa za ta ɓace mana kwa. Kantsa, a gona abinci da ake ce masa kantsa. An lura, gero ne za a ɓarza shi bai ɓarji ɗaya, sai a jiƙa shi, sai a sa tsamiya, sai a sa siga, ko kuma a sa kanwa ba tsamiya ba, a sa siga, kamar ka jiƙa gwari da siga, sai a dinga ɗiba ana ci, shi ake kira kantsa. Kana ci duk yana maƙalewa, kuma gero ne ake yi wa haka. Ko kuma in an ɓarza shi haka ɓaro-ɓaro, sai a sami yakuwa dafaffiya, sai a jiƙa shi, a sa masa ƙuli shi geron, sai a haɗa da yakuwa a kwaɗanta shi ma duk gashi nan yana ta murmushi a jiki. To faffasa shi dama aka yi, kwaɗan yakuwa ce duk, kuma geron a jiki gashi nan, shi kuma an ɓarɓaza ya faffasa gida biyu, sai ya ta fara'a, kana ji yana ma fara'a. To shine ake cewa kantsa. Kun riƙe wannan? Ba kwantsa ba, kantsa. To kaga abinci ne, kada wata na a jami'a a ce menene kantsa, ko kuma yanzu na ga a social media haka kawai sai a tare ka a ce menene kaza. Kada wata na wani ya tare ka ce menene kantsa, ki ta kantsa ma dariya, kana me kantsa kantsa, kuma ce kanya in ta yi aya ko a ce haka. Da irin haka shine ake kira da abin da ya shafi kantsa. To shikenan, bari mu wuce. Sai ake ce mana la sakaba fihi wala nasaba, babu biya, babu kuma wahala a ce sai ta yi sirfe ta yi daka, shine nasab. Laqad laqina fi safarina haza nasaba, ko inda Khidir da Annabi Musa suke ce ana wahala da mun sha wuya a tafiyar ta, mun sha wahala. Baitun ya ce gida ne yastaqir fihi hubbu, wanda soyayya take tabbata a cikinsa. So na Allah da yake wa Sayyida Khadija, so na manzon Allah da yake wa Sayyida Khadija, masoya Sayyida Khadija kubra, kuma nan za a tabbatar da soyayya. Za ta kira ku ta ce kuna ina?
A zo a taru, ga gidan masoya ga masoyiya a haɗu a baitun yastaqirru fihi al-hubbu. Allahumma salli ala Muhammad.
Ali Muhammad.
A nan soyayya ta tabbata, wassalam da salama, illa qilan salaman salama. Yawwa, kun gani ko? Sai me kuma? Watamla'ul janna la sakaba ko kuma aljanna abin nan tamla'u aljanna, aljanna ɗin nan za ta cika fal, la sakaba fihi wala nasab ko wa tamla'ul janna. Bayan na dawo layin gaba kamata ne mi yawwa wa tamla'u yawwa arja'uhu afna'ul masarra wal abin da ya jabi na'im. Wa tamla'u arja'ahu afnanul masarra su ne fa'ilai abubuwan faranta rai. Tamla'u arja'ahu za ta cika farfajiyar gidan sai da gari da kura. Gida ne da aka zubar da komai dan ya fi ƙarfin a ce wai an liƙa ko an a'a, kawai watsar da su aka yi duk abin da ake so ne. Kina shiga da 'ya'yanki, ina sa Abu Talib, ina suke 'ya'yan yaran nan ake zuwa, kina shiga da su za su rugo da gudu su fara iba har sai sun gaje sun rasa ba me za su ɗauka, kawai dai su kwanta akan kayan wasan yara su yi ta birgima a gidan. Sai da haka in mace ce in ta shigo duk abin da take so. Wata rana muka je wani gari aka yi maulidin sai da Zahra salamun alaiha, sai aka fidda wani aka tamfurare na rumfa a wajen ta 'yan kasuwa, ga shaddodi ga atamfofi ga lesuna da an makalkale a jiki. In an kira mai suna sai da Zahra sai a ce ta shiga ciki ta zaɓo ko shadda ko lesi ko atamfa, an lura ta zaɓo ɗaya ta ɗauko. Ya kuwa gani wata rana aka ce 'yan gurbi za su yi maulidin sai da Khadija Kubra. Amin ya rabbal alamin. A ce an yi wannan yan temporary rumfa yanda ka san ka shiga babban layi irin ta masu yadi ko akwari irin na wajen nan da ake an zuba komai da komai. A kira mai sunan sai da Khadija mai sai da Fatima mai miji Muhammad, sai a ce ta shiga ta zaɓo ɗaya. In ta zaɓo a ce kamo hannun mai gida, shi ma shiga ya zaɓo na maza kala ɗaya. Kamo hannun ita Fatima din, ita ma ta shiga ta zaɓo ɗaya. Ana ta salawa ana ta guda. An lura ala Muhammad wa ali Muhammad. A ce wannan kaya na sai da Khadija ne, idan akwai masu irin wannan sunan adadin da za su ebe kayan nan din su kwashe, in kuma ba su kwashe ba sai mu tara a gaba kuma ranar ɗaurin aure. Kaga nan gaba aka ce za a yi maulidin sai da ko za a yi bikin sai da ga kila garuruwa ne za a rinka towa duk masu irin wannan sunan sai kaga sun tau an zo saboda menene a zo a ga a shiga gona sai da ai rumfa ko kanti na sai da Khadija. To Allah ya yalwata arziki alfarma annabi da iyalansa. To shine sai ke ce mana abin nan wata mla'u arja'ahu afnanul masarra, fannonin abubuwa kala kala na faranta rai shine masarra. Wan na'im, abubuwa kuma na ni'ima za su cika farfajiyar gidan sai da Khadija. Fi baitin, cikin gidan da ya talla Allah bi anwarihi, ana ta yana ta flashing da hasakensa. Ai in ka je kaman supermarket da ana yin decoration na su kwaye da za ka ga wannan yana wal, wannan ya gabas, wannan ya yamma, wannan ya wane ne. To shi gidan sai da Khadija Kubra inda zai baka mamaki, yanzu kana dosan wajen sai ga hasken ya juya ya koma ahalan wa sahalan Mustafa Ibrahim Bichi. Bichi fa aljanna. An lura ko baka haka za ga ahalan wa marhaban biki ya Bilki Muhammad Kurna, sai shi gani a jiki ko ba gida fa yana kuma ya rubutu ne ya canza amma ya koma sunanki. Kai wannan originancin ma haya yawa. Adadin da muka to in gungu ne kuka to sai a ce ahlan wa marhaban bikum ahbabul Khadijati ko ansar Khadijatul Kubra min wilayati Kano, sai ku gani gashi nan Kanawa ne suka to, in Katsinawa ne sai gani gashi nan an rubuta Katsinawa, in duk haka za ka gani kamar majigi jama'a. Wannan al'amari Allah ya ƙawata sai da Khadija gida. Me yasa ta samu wannan lamari? Ku tuna lokacin da ta gina gidan da ba irinsa a garin Makka, tana aure da manzon Allah ta ce naka ne, daman ba ni na ginawa ba. Ana ta ce kina budurwa kike haɗa gida irin wannan, ya zaki da shi? Anya gina da niyyar aure kuwa? Ta ce ita ma ta sa nake gina gida. Ta gama kuma manzon Allah ya aure ta ce to daman naka ne. An je ɗaurin aure zai miƙe ya buya ɗaura aure a to ta ce to kai ai ba inda zaka kai ka zo gida. Allah na a gani ta ce ai ba kwarce ina ma da su zo shi a wajen sa dan na buɗa ya salawat. Kan lura Muhammad Muhammad.
Ka san wata rana da kafirai suke ta gulma ga manzon Allah, ana kawo ta a matsayin cewa an daɗe ba a yi mai wahayi ba. Eh, an ji an daɗe ba a yi mai wahayi ba da wannan ma. To hadda hatta abin da ya shafi, ka san an masa gori bai da yaya. To haka an masa gori ma na kasantuwarsa maraya, ba uwa ba uba, ba gata, alhalin ga gatansa. To shine sai Allah ta'ala ya ce masa wadduha wallaili idza saja. Ina rantsewa da rana lokacin da ta dago. Tafin hannu zai kare ta, to shi ma rana ce ta dago haka. Wallaili idza saja, ina rantsuwa da duhun dare lokacin da ya fara towa. Akwai wanda ya isa ya ce a fasa daren, ya ce to ma wanda aka rabu ka wa makala, Ubangijinka bai wulakantar da kai ba, Ubangijinka bai manta da kai ba, in ma da ƙarancin wahayi ko kuma kana ba annaban zaɓaɓɓe za ka rayu ba uwa ba uba. An lura waya rayuwar maraya, Allah ma ya gwada ma kawai ma ba wani kima ba, ai jin daɗin ɗa ya rayu gaban uwa iya da abin da ya shafi baba. To manzo Allah shi kuma tun yana ciki, wata ruwaya aka ce sai dai Abdullahi da wata 6, wata ruwaya kuma a Albait aka ce da wata 6 da haihuwa sai dai Abdullahi ya rasu. Sai da Amina ita ma haka, dan ina ga shekara, na manta adadin shekarun ku tuna mu ko kuma da 6 sanda ta yi wafati, ita ma daɗa ta dawo daga ziyarar dangin ta daga Abuwa'i, ita ma ta rasu. An lura yanzu wannan matar baiwa Allah ba musulma bace, sai da Asiya da sai da Maryam da duk manya-manyan matan aljanna su zo su karɓi haihuwarta. Ina magana ne da masu cewa sai da Amina ba musulma bace, amma a kawo mata 'yan masu bikinta daga aljanna su zo su karɓi haihuwar ɗanta. Anya Allah zai wannan gidadancin? Ina jin sun ɗauka Allah bai gidaje ne gida su. Allah ba zai wannan gidadancin ba ai. Haka kawai ya aiko matar da za ta haihu ita da ba musulma ba, wai a ce daga aljanna ne aka ba aka karɓa haihuwarta, kuma ba mai shakku wannan duk duniya. Shikenan daɗa bari mu wuce. To sai yake ce mana ma wadda aka rabbuka wa maƙala walal akhiratu khairul laka min al ula. Lahira ita tafiye maka akan abin da ya shafi a duniya, ko kuma al akhiratu khairul laka min al ula. Riƙon Abu Talib shi ya fiye maka riƙon Abdullahi da Amina. A ce a wazu haɗin wa ruhe ba Allah ya ce idin ko za ka ruhe mana ma. Wal akhiratu khairul laka min al ula. Riƙon Abu Talib da Abdul Muttalibi shi muka fi soyuwa da shi a gare ka fiye da yadda muka so Abdullahi da Amina su riƙe ka, domin riƙon Abdullahi da Amina a wajenka, in suka ga abin da za a yi maka, za su iya kamuwa da ciwon zuciya da abin da ya shafi dai duk ɓacin rai a gari, a ce duk kowa ɗanku yake ƙi. Wata rana akwai wani malamin mun muna karatu, sai ya dariya, sai yake ce mini, da na ce masa sai da Salaha lokacin rasuwar mahaifiyarsa sai ne, sai na ce yau mahaifiyarsa, ya ce daman tana nan, ya ce lallai tana nan, sai yanzu ta rasu. Sai ya shiru, sai ce to zan ma wata tambaya kuwa, ƙila ka ga gidan jina. Na ce to me akar makallahu? Sai ce da malamin ku da mahaifiyarsa wane ne ya fi sadaukantaka, wane ne ya fi wani zama gwarzo? Sai ya dariya, ya dariya, ya ɗago kai ce baka sai ni mana ce wallahi ban gane ba. Ya ce da malamin ku da mahaifiyarsa ita sai da Salaha, wane ne ya fi wani zama sadauki mai juriya? Ya shiru. Da shi akar makallahu. Ya ce ba gane ba ke? Na ce eh. Sai ce mini wani annabi ne kaji ya taso gaban iyayensa ya girma gaban mahaifiyarsa, ya taso ya girma gaban ta yayi, har ya fara da'awa, har abin da ya same shi ya same shi da mahaifiyarsa. In ka jira Annabi Isa, shi ma duba abin da ya same shi yaya tai, har sai da yasa aka dawo da shi ya tabbatar mata shi fa ba mutuwa ya ba. Sannan fa sai da Maryam ta yi haƙuri, ko baka lura ba? Ya ce amma ita wannan baiwar Allah a gabanta Malam Zakzaki ya fara kira gabanta, duk abin da ake masa na wulaƙancin nan tana gani, amma ba abin da ya same ta, ta dogara ga Allah. Anya wannan ita ko wace irin uwa ce? Ko lura da wannan magana, wace irin uwa ce? Me yasa muka wannan magana? Dalilin da Allah ya ce walal akhiratu khairul laka min al ula. Ruqan Fatima bintu Asad, mahaifiyar Imam Ali, da Sayyidi Abi Talib shine ya fiye mana a wajen mu da riƙon Sayyida Amina da Abdullah muka yi gaba da su, su zo abin da ya shafi Allah na katar da su. Sannan walal akhiratu khairul laka min al ula, ka zo ka same su a nan duniya, ka yi zaman su na ɗanka da iyayenka sun fiye maka ku zauna da su a nan Har wala yau duniya duk wannan abin da na tafiya. Sai ce alam yajidka yatiman fa'awaka. Mai tafsiri yana gawa ce ila Abdul Muttalibi wa aidan ila Abi Talibi. Ba mu same ka maraya ba, sai muka taro ka zuwa ga khafilil yatim. Wa ake cewa da khafilil yatim? Sai dai Abi Talib. Ka gani ko? Wa wajadaka abin nan ailan ko dallan kai fahada. Muka same ka har wala yau cikin jama'a ana ba wanda ya san ka, ana research ya za a gane annabin ƙarshe. Muka bayyana da kai, kowa ya gane. Sannan waje daga dallan, research akan wace ce za ta kasance kufu'in ka mace, muka shirya da kai ga sai da Khadija. Ba muka yi ma haka ba. Waje daga dallan fahada, muka same ka ka bata a ribibi, sai da Khadija ta tsamo ka ta hanyar ƙuri'a da faɗa mutane ƙa'idojin ga wanda take so ta aura. Su da kansu mutane da aka yi ba su gane cewa in ba Muhammadu Aminu ba, ba mai irin wannan siffar da take faɗa. Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sai ce wa wajadaka a'ila, muka same ka a marashin abin duniya, fa agana ka bi Khadija, muka wada taka da Khadija wadda tafi kowa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jama'a ku duba, kila wani ya ce tunda muke mu taɓa jin an cewa ruhe magana sai da to yau ta an ga maka mai ruhe ya gai, ka san wani mai to gashi zai daga Khadija kubra irin ce ake fa wajadaka ailan, muka same ka a marashin abin duniya da ake kiranka, fa aga naka bil Khadijatul Kubra, muka wadata ka da Khadija, komai da komai nata tace ta ban ma, kuma an sallama ita mai kuɗi ce. Kamar yanzu a ce Mariya ɗanta ta ko a ce tana da ƙarancin shekaru, ba ta da aure, ko a ce sai ya zama tana cewa kamar duke gidan Alasawa nan duk nata ne, ko sai ta ce ai ita a tabau malamin sawabici take so. Aka daura radda aka daura aure, aka ce gidan Mariyan nan din nasa ne, duk abin da ta mallaka ta masa, da motocin ne yanzu da kai duk a rubuta sunan Mustafa bace. Ya ka gani, ta buce masa bakin ciki ko bata buce ba? Ta buce masa bakin ciki, ta buce talauci ta. To shine waje daga ailan fa agana ka bil Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Wannan baiwa Allah, Allah ya kara mata aminci, Allah ya kara mata ɗaukaka, Allah ya ban mu da ita. Ko wannan abu muke ba ma sallah ya wadatar da mu, balantane ba za mu daina sallah ba. Ga sallah ga Khadija, kai, la ilaha illallah, ai mutum ya haye ga sallah ko ba sallah ka riƙe Khadija tsaf, ballantana za mu daina sallah? Ina ina, abadan abadan. Kun lura da wannan magana? To bari mu wuce baku haka nan. To sai ke ce mana abin nan a ja'a asbi asra matan fi baitin yatala ala yawa yawa wa sha'a ka qalbil Khadijatu nuri wal huda. Kun lura? Wa sha'a ka qalbil Khadija, gidan yana flashing, shine sha'a, yana bartsi na haske, ka kalbi Khadija, kamar zuciyar Khadija kubra. Ko ji fa da kuma ita zuciyar ta haka take da haske, haka Allah ya gaya mana, haka manzon Allah ya gaya mana. Gidanta ma na aljanna yana haske, yana flashing, saboda ita in tana yin magana sai da Khadija kubra ba haƙorin maka ta sa ba, amma haƙoranta na bakinta ya ci uban haƙorin zinari, suna walwali kamar ruwa zai ɗago min narjisatiha. Kun san me ake cewa narjisa? Narjisa shine ruwan washiriya. An lura? Narjisatiha nan irin washiriyan nan, kamar ruwa zai rinka ɗigowa daga washiriya sai da Khadijatul Kubra idan tana magana, saboda kyan haƙoranta. Ka gani ko? To an ka ce mana gidan Allah nan yana walwali, wa yasha ka kalbi Khadija, yana baltsi, yana flashin kamar zuciyar sai da Khadija ta bin nuri, da haske, wal huda, da shari'a. Laqad istahaqqat an tastaqirra fi baitin la sakhaba fihi wala nasaba. Wannan baiwa Allah, laqad istahaqqat, haqiqa ta cancanta, an tastaqirra, ta tabbata, fi baitin, a cikin wani gida wanda la sakaba fihi, babu talauci a ciki, wala nasaba, babu wahala. An sayyarat alal adha wal an sabbarat alal adha wal ana'i. Dan me? Saboda ta yi haƙuri akan cutarwar masu cutarwa. Kamar yadda muka ce matan aljanna suka zo karɓar haihuwar sai da Amina da ta haifi manzon Allah, ita ma haka matan aljanna suka zo karɓar haihuwar sai da Zahara da ta haife ta, domin matan Maka sun mata tawaye cewa me yasa za ta ƙare ta rasa wanda za ta aura sai wani Muhammadu Al-Amin. An lura? Kuma Ta yi haƙurin aza, cutarwa, wal ana'i, da wahala da aka sha, wa mihinatu darab tawil, da kuma wahala na tsawon lokaci, shine darabu tawili, shine wannan zaman da aka yi na shekara 10. Dama ya kawo mana, bari ma mu wuce. Yace dilata asharata sanawatin, tsawon shekara 10. Fakanat tajahidu ila jambi zawjiha, ta kasance tana matsayinta na mujahida, ila jambi zawjiha, da gefe da mijinta, bimaliha, da dukiyarta. Ba za mu ce bimaliha ba, bimali, da dukiyarta, wa mashairi ha, da duk wani abu wanda yake na rayuwarta, all wa qalbiha, da zuciyarta, alkabir, mai girman daraja. Tamnahu Muhammadan, ta yi kyautar su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ta yi kyautar alhubbu, so, warraha, da hutu. Menene so da hutu? Ta hutar da manzon Allah da duk wani ɗawainiyar gida ita take yi, sai da Khadija kubra salamullahi alaiha. Kuma wata khaffafa anhu alamul mihnati, tana kuma sanyaya masa raɗaɗi na wahala, wa ma'anata sura'i, da kuma wahala na sura. Sura'i shine kai. Menene kai? In manzo Allah ya isar da sako aka ce masa ƙarya ne, ba ya da ba. In ya dawo gida sai ta yi masa bayanan da zai wannan bakin cikin da aka kusa masa wajen ce, oh ba ni oh kajo shi annabi ne. In ya dawo gida sai ta masa bayanin da zai manta ma da wancan wulakancin da aka yi masa. Ba kun ga abin da aka yi masa ba ranar Ashira, wanzur ashira takal aqrabi, ga abin da Abu Lahab ya yi masa, wasada abi ma tumar, ga abin da ya masa, har ya sa hannunsa ya tunkuɗe manzo Allah, ya ce tabballaka ya Muhammad, ali hadha jama'atana. Shi ma Allah ya masa raddi, ya ce tabbat ya da Abi Lahabin wa tabba. Shi aka yi makari ma, tabbat ya da Abi Lahabin wa tabba, ma agana anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidiha hablum min masadin. A gara ya muyanta an jeho mata igiya daga Masad, wani ɓangare ne na kurkukun Allah. An lura? To ka gani irin waɗannan abubuwa. To sai zama tana cewa ya ce mana tujahi Muhammad sallallahu alaihi ko alhubbu war rahata wa taktu anu alamul mihna wa ma'anatul yawa sira'i. Sira'i din shine kawo kaman asra. Ana ce mana laisa shadid a wani karin magana na manzon Allah, kuma akwai shi hadisi ma da yake cewa laisa shadidu bisura'a, bai zama sadauki ba mai kada maza. In dan kokowa ne mai wanda ba a taba kada shi ba shi ke kayawa, wannan ba shine sadauki ba. In dan nan ne wanda ba a taba bige shi ba shi yake bigiya. Manzo Allah ya ce laisa shadid, ba shine mai tsananin ƙarfi ba, shine yake cewa ash-shadidu man galaba nafsuhu. Shadidu shine mai ƙarfi, shine wanda ya ci nasara, ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya fi ƙarfin nafsu ɗinsa, shi ake kira da gwarzo, sadauki. Ka gani ko? To sura'a ɗin nan shine kaman kai na fagen kokowa da kuma ka faɗi magana a ce maka eh ba ni nan an lura. To sai ta abin gannan ta bai manzo Allah haƙuri. Ko mun ga yadda aka yi a Uhud, ko lokacin da aka yi yaƙin Uhud, kun ga irin baƙar wahalar da manzo Allah ya sha, aka tattaka shi har cikin rami, aka tara akan sa ana tsalle ana ihu an gama da musulunci, kamar da yadda aka su sai a gyalle su. Shi ma wannan abubuwan ana kiransa da sura'a. Fa haqqa an tubashira, to wannan baiwa Allah ta cancanci a yi mata bishara bil janna, da aljanna, ko an tubashira bil jannati, da aljanna, kuma bi baitin, da kuma gida, yamnahu ha a alhubbu, da gida wanda aka yi mata baiwa na alhubbu, kyauta na soyayya, wa tsumaninatu, da kuma nutsuwa, wassalam, da aminci. Mu ƙara gaba. To wa yadhkuru wa yuzakkiru mufassiruna, malaman tafsiri sun ambata cewa anna Khadijatul abin nan istahaqat, haƙiƙa Khadija ta cancanci baitan, gida, fil jannati, a cikin aljanna, la sakhaba fihi, wanda babu rashi a ciki, wala nasaba, kuma ba wahala, ba ɗaukiyas. Dalika, wannan, li'annaha lam takun tarfa sautaha. Kun ji dalili, tunda take bata taɓa ɗaga sautinta ba alan nabiyyi Muhammad, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bata taɓa ɗaga manzon Allah sauti ba. Kaman yaya? Kaman yaya ɗaga sauti yake? To shikenan, mu je haddadawan ma.
Amma a can ba an ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi? Ba a taɓa jin manzo Allah yana magana da Sayyida Khadija an ji sautin ta sama da nasa ba. A kowane ba su taɓa ɓacin rai da shi ba. An lura? To tsabar ladabin ta Sayyida Khadija Kubra, magana da manzo Allah a hankali take. Shi ma sai ya hada da wasa, ya ce ban ji ba fa sosai. Ta yi dariya, ta yi murmushi, haƙoran nan ya haska fuskar manzon Allah, fuskarsa ta ƙara haska haƙorin nan. Ta ce kaza fa na ce. An lura? Kaza fa na ce. Ku duba jama'a yadda wannan irin rayuwa ta kasance ta manzon Allah da Sayyida Khadija Kubra. Saboda me? Kar ta ɗaga masa sauti ma da ƙarfi ta cika masa kunne. Maganan ma mai laushi, mai sanyi, mai daɗin ji, mai faran rai, kuma ba tambayan magi ba, ba tambayar sabulun wanka ba, a'a, magana ce ta bishara mai daɗi. Ba ta taɓa tambayar manzon Allah ba. Saboda menene? Allah ta'ala ya riga ya bata komai da ya yi ta dan shi. Ita kanta mu'ujiza ce ta manzon Allah Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha. Wannan baiwa Allah jama'a, ba ƙaramin arziki muka yi ba. Wannan baiwa Allah ana faɗar ta sai ka ji to wannan waya aka yi ne da aka manta da ita ma a baya ne. To wannan falala Allah ce, saboda kuma yana son an lura ma wadda aha rabbuha wa ma qalaha. An lura, kun lura yanzu ba ka koguna dai. To shine insha Allah, Allah ta'ala ya ba mu sabati, ya jikan iyayenmu. Mun gode masa, dan mutumin da bai da kyakkyawan asali wallahi ba zai wannan aikin ba. An lura? Duk wanda bai da kyakkyawan asali ba zai iya wannan aikin ba. Saboda haka kun ga sai mu ƙara gode Allah maɗaukakin sarki. Sai ke ce mana abin nan, la tarfa annaha la tarfa, menene kuna ganin wajen na yawa, la tarfa sautaha, ba taɓa daga sautin ta ba ala nabi, kan annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce yauma, daidai da rana ɗaya. Kun lura? Shine aka yi na kira yauman, daidai da rana ɗaya, tsilata hayatiha ma'ahu, tsawon rayuwarta da shi. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Walam taskhab alaihi, bata taba ce masa babu ba. Walam taskhab, ba an ce la sakhaba fihi ba, bata taba ce masa babu ba. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bata taba ce masa babu ba, bai taba zuwa kuma bai tana ta tanadan masa abin da yake da buƙata ba na sha ko na ci. Kun ga da take gudunmawa ta kai masa har gari Hira, har mala'ika ce ga ta nan ta to da abin da ta saba, kaɓaki, dina da bige dage-dage a cikin kwano. In ta zo ka ce Allah yana gaishe ta, ni ma ina gaida ita. Manzo Allah bai taɓa rashi ba dangane da Sayyida Khadija, ko ba ta taɓa ce masa babu ba. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kun ji fata inda ta yi zarra, aka ce shi yasa aka yi mata wannan bishara tun daga duniya. Sai menene? Yawwa, da ina ɗauke kai. Yawwa, walam tu'dhihi yawman, bata taɓa cutar da shi ba daidai da rana ɗaya. Salamun lahi alaiha. Yawwa, har yanzu ban gano wajen ba ne. Eh, ko ƙasa ne za mu yi? Yawwa, lam tarfa sauta ala nabi sallallahu alaihi yawman tilata hayatiha ma'ahu wa lam tasakhab alaihi, bata taɓa masa kukan babu ba, kuma wa lam tu'lihi yawman, daidai da rana ɗaya bata taɓa cutar da manzon Allah ba. Fa haqqa an taltaqi abin nan fid duniya tahiyatan. Kai, wannan wajibi ne, dole ne ma tun daga duniya ta samu gaisuwa tawa, tahiyatu salam, gaisuwa Allah ta cancanta tun daga duniya ta haɗu da gaisuwa daga Allah madaukakin sarki. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Wa tustaqbalu fil akhirati, gobe kiyama kuma a tare ta, shine tustaqbalu. An san muqabala ko? An ka faɗa a tare ka da magana. To ita kuma a tarbe ta gobe kiyama bi tahiyyati salam, har wala da cewa amincin Allah ya tabbata a gare ki. Kamar ya a ce mata salamun alaikum tsabatum fadkhuluha khalidi, aminci ya tabbata a gare ku. Ita kaɗai ce, ba ce salamu alaiki ba, saboda girman ta Allah ya mata tafhimi, ya ce salamun alaikum tibtum, kun caba, fadkhuluha, ku shigo ta, khalidina. Me yasa aka yi mata jam'i? Yawwa, sannan bayan girmama fa za ta tafi taban mu? Yawwa, ba ta tafi da umma, za ta tafi ta ce ina suke? Ku ce ga umma, ta ce to duk to. Ta ce salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dari. Amince ya tabbata a gare saboda haƙurin ku. Yanzu ba gashi ana ta fifita ba? Inda ba dan sai da ka ba, ke zaki zauna a nan? Ga hijabi, ga menene, ga zabi, ga dan kurku, sai fifita ake saboda wa ake yi? Da wannan za a ce an gaishe ku, kun yi haƙuri, kun yi juriya.
Sannan an yi wafati ko an yi me ya wuce? Wafati ne ya wuce ko? Yanzu ga wulada ta dawo, ga wulada wanda abin nan tunawa da ya tafi kowane kuma yawan lada, saboda abubuwan da ake fitowa da shi na matsayin sa. Yanzu kaga wannan abin da muke faɗa, wani zai shiru ya ce, ah, to da ma sai na Khadija haka tace, an ce akwai wata baiwa Allah kamar ma ko ba a harka ba ce irin wannan ne take kira su malam zai ce yanzu daman haka aka sai da na Khadija, to ina tare da ku a sai da Khadija. To daman kaga ba rasa saƙon da ta ba da, ai manzo Allah ne ya ba da ko ya ce ku dage kuma ku sanar da mutane, ba iya naku ne ku kaɗai ba, na duk al'umma ne mai san tsira ya zo a yi wannan aikin na sai da Khadija ta kubra salamun alaiha. Yanzu ga sabon program nan ya taho na batun a display din da za a yi ko na maulidi, kuma ana so na ba ne ya zama ya bambanta da na dukkanin shekara. An lura kammiya da kaifiya, yawa da yanda za a yi din. Kammiya adadin nawa ne, mutane nawa, kaifiya yaya aka yi shi da yanda za a yi din, da yanda ake so, da kayan da shigar da za a yi, dan ana so ya yawaita. An lura ya zama ya fi na bara. To Allah ya fifita alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Bari mu zallaka saboda kada na san dai shafin ba zai gamu yau ba sauran ɗan karatun ko, amma bari mu samu gurin da za a yada tabarma. To shine shi yake cewa salamun alaikum tibtum, aminci ya tabbata a gare ku, kun caba da wannan matsayi, fa da kuluha, ku shige ta ita aljanna, khalidina, kuna masu dawama, wa an tasaqi da fil janna, kuma ya ta cancanci ta tabbata a cikin aljanna, fi baitin, a cikin wani gida, la sakhaba fihi wala nasab. Me yasa ake yawan maimaita la sakhaba fihi wala nasab? Ai mu mun san matsalar da gida yanzu ko mun san tarbiyya da ake fama da ita yanzu. Ɗaya ɗaya ne yanzu a cikin wanda ba mabukaci ba, ɗaya ɗaya ne. Ni nan da ya kai da ya gani na ga mabukaci, da ya gani na ga mabukaci ko, to ka gani ɗaya ɗaya ne cikin wanda suka tsallake a gani ko, amma munan duk a jiki ake jargab. To saboda haka ake yawan ce mana la sakhaba fihi, ba tunibiya wala nasaba, ba kuma sai an fita an je an yi noma ko an yi dako ko an girka ba. Yanzu duk wanda bata girke ba a gida ba ta ci ba. An lura? Amma aljanna ko yanzu ba kin fito da gidanki ba, abin da ranki ya raya miki kina so da gurin da kike so kitar da shi, nan zaki je ki tara an zube an ajiye, sai ci kawai. An lura? Kai Allah mun gode maka, aljanna aljanna ba wasa ba. To saboda haka to dan abin da ya rage can gaba kaɗan ne, amma kuma ya kamata mu yada zango ana gara in an zo satin sama a ɗan zoɓo a maimaito da nan sai a haɗa da wancan inda zai ba mu ya balance ɗin abin da muke so ko. Bari mu tsaya nan. Yake ce mana fa ha huwa rabbus salam, jama'a ga ubangijin aminci, ya ba'athu ila khadijati salam, yana aikowa sai da khadijatu bis salam, yana aikowa zuwa sai da khadijatu da gaisuwa. Ubangijin aminci yana aiko da gaisuwa ta aminci zuwa sai da khadijatul kubra salamullahi alaiha. Wa yubashshirha baitin, kuma yana mata bishara da baitin, gida na kira ne shi ma a wajen. Allah da saboda ba a san wa ya taba ganin sa yawwa. To baitin fil jannati, a cikin aljanna, ita aljanna ka kowa san ta ai, shi aka yi mata ma'arifa aka ce fil aljanna, cikin aljanna nan. To an mata wani gida shi kuma a cikin aljanna yake, amma ba a san kowane iri ba ne, shi yasa baitin. An lura, la sakhaba fihi wala nasaba, wanda babu rashi a ciki ba wahala. Baitin gida ne ya saqirru fihi alhubbu, wanda soyayya take tabbata a ciki, wassalam da aminci, wa tamla'u arja'ahu afananul masarra, abubuwa masu farin rai suka cika arja'ahu sasannin gidan, jikin bangaye ne da duk ko ina, duk wani guda a ga a kallata a gidan cike yake da abin sha'awa. Kana kau da kanka daga nan sai ka ce la ilaha illallah, kun ga wani kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka je na ce salamun alaiki la ilaha illallah ya ummu Fatima, duk inda kike kau da kai sai kin ga abin da wani ya fi na baya. Shine ya cika arja'a hu, shine ya ce mana afananul masarra, na uku ukan abubuwan faranta rai. Fi baitin ya tala'ala'a bi anwarihi, gidan da yake tawalwali da haskensa, ba gulab aka samu ba, amma shi kansa gidan walwali yake. Shine ya tala'ala'a bi anwarihi, shi yasa ake cewa da lu'lu'u ay lu'lu'u, saboda abun kwalliya ne mai walwali shi kadai a ƙashin kansa, shi aka ce ma lu'lu'u. To ya tala'ala'a bi anwarihi, da haskensa. Wa sha'a ka kalbi Khadija, yana walwali yana baltsin haske kaman zuciyar sai da Khadija, bin nuri da haske, wal huda da shari'a.
Laqad sahaqat kai, haƙiƙa wannan ta cancanta an tastaqirra, ta tabbata, fi baitin, a wani gida wanda la sakaba fihi, babu rashi a cikin sa, wala nasaba, ba wahala. Na san duk kun san ma'anan sakaba, wannan fa yana iya wasa. Yawwa, sai a lura. Wala nasaba ko an sabbara saboda mai ta yi haƙuri alal adha, akan cutarwa masu cutarwa, wal ana'i, da wahalhalu, wal mihnati darbil tsawili, da tsawon wahala ta tsawon lokaci, tsilata ashara sanawatin, tsawon shekara 10. Shekara nawa suka yi a cikin shi Abi Talib? Kwana nawa ne shekara ɗaya?
360.
Idan aka ce wannan ai yayi da ta cika kwana 1000, 300 sau nawa ne zai mamu kwana 1000? 300 Sau uku, kaga shekara 3 da wani abu kenan, shine zai ba da kwana 1000 ko?
Shekara 3 da wani abu.
360 shine shekara ɗaya, haka ne?
Ɗari uku ba.
Bai 300 ba.
Biyu da wani abu. An kusa uku.
30 sau 10 nawa ne? 300 dai.
30 sau 300.
30 sau 10 300. To kuma 30 sau 2 nawa? Eh, to wata 12 ne a dama ko? Kuma kwana 30 30 ne ko? Eh, 360 ne shekara. To sai radda aka ce kwana 1000, kaga shekara 3 ne ba wasu 'yan abubuwa ko? A kwana 1000, kwana 1000 za a samu 300 so da 60 ɗin nan so uku, sai su ba mu kwana 1100, ina jin. Yawwa, an lura na ga wannan taba shi gai.
Shekara 3 ba kwana 80.
To shine, to sai da aka ji kubura a tsawon shekara 10, da aka cika shekara 1000 ɗin nan, ma'ana daga fara kiran manzon Allah da lokacin da aka sa su a shi Iba Abi Talibi, ta yi haƙuri da wahalhalu da tsana da shan wahala. Gashi dai har haihuwa sai da Zara ba wadda ta zo ta taimake ta daga matan Makka, sai daga aljanna aka zo. To shine aka ce mana wahiya a fakanat tujahidu ko, sai da aka ta kasance tana mujahada, tana jihadi, ila jambi zawjiha, tare da mijinta, bimaliha, da dukiyarta, wa mashaa'iriha, da duk wani abu da ya shafi ɓangaren rayuwarta, wa qalbiha, da zuciyarta, alkabira alkabir, mai girman daraja. Tamnahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam almahabba, ta yi wa manzon Allah kyautar soyayya ta, ba wanda taba cewa tana son sa sai Annabi Muhammadu. Warraha, ta masa kyauta ta hutashe shi akan duk wani abu da ake buƙata na rayuwar duniya. Mace ce wadda ita ce kuma ta riƙe gidan. An lura, wata kaffafa anhu ko, ta sauwaƙe masa kuma alamul mihina, raɗaɗin wahala, wa mu'anati asra, da kuma wahala na sira'a. Sira'i shine ka ba da saƙo a ki karɓa, shi ma sira'i ne. A je yaƙi kafirai su samu galaba ta wasu dalilai da aka yi, shi ma sira'i ne. Fa haƙƙa an tubashira bil janna, wannan ta cancanta a mata bishara da aljanna, baitin a mata bishara na wani gida, yamnahu hal hubbu, wanda zai mata baiwa na abin da ya shafi soyayya, wa tumanina, da nutsuwa ta abin da ya shafi, wassalam, da aminci. Wa yadhkirul mufassiruna ko wa yadhkurul mufassiruna, masu malaman tafsiri sun ambata cewa anna Khadijata, cewa sai da Khadija, istahaqat baitan, ta cancanci gida, fil janna, a aljanna, wanda la sakhaba fihi, ba rashi a cikinsa, wala nasaba, ba kuma wahala. Zalika li'annaha lam takun tarfa'u sautaha ala nabi, ba ta taba daga sautinta ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yauman, daidai da rana ɗaya, tsilata hayatiha ma tsawon rayuwarta da shi, wa lam taskhab alaihi, ba ta taba ce masa babu ba, shi kuma bai taba rasawa ba abin da yake so a wajenta. Wa lam tu'dhihi, ba ta taba cutar da shi ba, yauman, daidai da rana ɗaya. Fa haqqa an taltaqi fil dunya tahiyyata salam, ai wannan ta cancanci tun daga duniya ta haɗu da gaisuwa ta Allah, wa tastaqbilu fil akhirati, ranar lahira kuma a tarbe ta, bi tahiyyati salam, har wala yau da abin da ya shafi tahiyya ta aminci. Salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku. Tibitum, kun ji daɗin ku, kun taɓa, kun dace. Fadkhuluha, ku shiga ita aljanna, khalidina, kuna masu dawwama a ciki. Wa an tastaqirra fil janna, ta tabbata a cikin aljanna, fi baitin, a cikin wani gida, la sakaba fihi wala nasaba, wanda ba fari a cikin sa ba kuma wahalar bida. An lura, a nan kun akwai wani tauraro, mun wuce shi a karatun da muke ko? Ina ya tauraro wannan take? A can baya ne? Oh, tun ma na sata ai kamar mun yi ta ko? To la hala, ba sai mun maimaita ba yanzu. To kun ji dai Khadijatul Kubra mahaifiyar Fatima ta Zahra, matar Muhammadu Sayyidul Bushra. Abin da ya zama tana cewa shine matsayinta a wajen Allah, matsayinta a wajen Muhammadu Rasulullah, matsayinta a wajen Ahal Baiti, matsayinta a wajen mala'iku. An lura? To yanzu mu da muka riƙe ta wannan riƙon yaya? Ala sunnati man ake abubuwan da ake. Sunnatin lahi wa sunnatin Rasulullah wa sunnatin Ahlul Baitin Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga an more da aiki fai fatan Allah ya ba da sabati alfarma annabi. Mu rayu a haka, a karɓi rayuwar mu a haka, mu shiga mun a kabari a haka, a tashi ranar kiyama a haka, a haka, a haka. An lura? To insha Allah mun gode. Yanzu ina abin ziyara. In akwai tambaya?
Ita malam sai da aka da janna ya take.
Ta ce shine a shekarar to waya take ne ne? To kuna ji ana ce waya take ne? Eh? Ya take ne? Eh da gari na ya take ne? Eh? Babu tambaya? Mu wuce da ziyara? Na'am. Wata mla'ugo. Na'am. Eh, afananul masarrati. Ɓangarorin abubuwa na faranta rai tamla'u tana walwali. An lura fi afnani a fi arja'ihi a sasannin gidan. An lura abubuwa afnanu ana kiran mai mawaƙi da fannanu. Kun lura? Ana kiransa da fannanu mai abubuwa kala-kala na ɗaukar hankali. An lura musamman ɓangaren Sudan na zagaya an ce alfannanuwa ne. Ko in kawo Google in ka rubuta alfannan, in ka rubuta ko menene ma ɗan kamarin can ɗan Sudan ɗin me sunan sama? Wane ne Wardi? In ka sa alfannanu ko ka sa Wardi ko wani mawaƙi da ka sani a duniya ne na Arabiya, to za ka ga an watso maka duk irin waƙoƙinsa da nau'in abubuwan da yake. An lura? To shi kuma al'afananu wannan kuma aka ce mana ko afananu ɓangarorin abubuwa daban-daban, shi ma abin da ya sa kuma mai ɗauka hankali. To shi ma shi a doron kansa shi fannani ne na ɗauka hankalin mutane. Yayi wannan a ce ai yayi kaza, ai wannan. Me yasa zaka ake amfani da mawaƙa wajen ɗauka hankalin jama'a kan abubuwa daban-daban? To shine Allah ya taimake ku. Allah ya ba da lato. Shine wannan dada. Sai mene? Na'am. Istaqbalat ko tustaqbalat har wala a fuskanci ta cancanci a fuskance ta fil jannati ne ko bi tahiyati salam da gaisuwa ko bi salam da gaisuwa. Ta cancanci a ƙara fuskanta. Anan an fuskance ta da gaisuwar salam tun tana duniya. Sannan kuma a lahira ma ta cancanci a tarbe ta da assalam salam. Ka gani ko? Nan salama nan ma salam. Kamar yadda ake cewa gaba salamun baya salamun ko? Yawwa, eh ta cancanta ba shine istahaqqat tustaqbalat a fuskance ta ba, tustaqbalat a fuskance ta. An lura gaba salam baya salamun. Wata tsohuwa ce mai tsoron mutuwa a wani gari can ƙaramar hukuma ce nan haka yankin kuma ko ne dan yayanta sai ya rasu, shine an ɗauki gawar an ɗaga a makara ɗin nan. Ta ce gaba salamun baya salamun ko ya ne na mamanta sunan mutumin har an daɗe. Gaba salamun baya salamun in ka je ka ce kai kaɗai ka rage kai ma kuma ga kanan ka taho. Irin ita ka zuwa da ita in ka je ka gaya masa kai kaɗai ka rage ko Ibrahim ne sanar gaba salamun baya salamun. Eh, in ka je ka ce kai kaɗai ka rage kai ma kuma ga kanan ka taho. Ka gani ko? To shine to gaba salamun baya salamun sai da gari jil kubra kenan. To yanzu mu karanta ziyara. To shikenan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya ونصره ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء الله سي الله ya kai mu kuma satin sama. Allah ya ba da lada.